Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 74. Zuwan Nuratu da Hassan gidan ya sa ya kwantar da hankalin shi, don sun tabbatar ma wai baya ƙasar, yana ƙasar waje wani aiki ne na sati ɗaya. Kwanakin nan sam Mundo ta janye jikinta da Arab, don ba abin da yake ƙona mata rai irin sai ma ya ganta ya dinga wani gyara kwanciya suna shan soyayyarsu da UC. Kiss a waya da kalaman soyayya har kunnenta ya gaji da ji, wanda ita ma yanzu ta sake dagewa a kan Arab ba son ta yake ba. Arab hankalin shi a kwance yake ganin komai na tafiya yanda ya tsara shi. Ga Hassan ya daina yi musu yawo a gida. Ummi ce dai hankalinta ya ƙi kwanciya. Ba ma ta matsalar Hassan ba, sai ta Minal wacce har yanzu ba ta ɗaukar wayarta. Kamar yadda ya saba wayar dare yau ma tana buɗe ƙofa ta ji shi yana cewa, "Kin ga yanzu dai gobe ɗaurin aure, don haka ki kwantar da hankalinki, ana ɗaurawa zan zo na ganki." Mundo fuska a ɗaure ta wuce ta kwanta. Kanta take ji yana ciwo. Abubuwan sun soma isar ta. Cin fuskar Arab ya yi yawa. Banda shi da ya dage sai sun riƙa kwana ɗaki ɗaya tare da tuni ta raba ɗaki da shi. Ya je ya ƙarata da soyayyarsa. Kwanciya ce kawai ta ja bargo ta fara addu'o'in bacci. Hannunsa ya sa cikin nata hannun ya riƙo yana murzawa. Ido kawai ta rintse cikin takaicin abin da yake aikatawa. Kashe wayar yayi tana jiyo kiss ɗin UC. Ajiyar zuciya ya ce, "Uwar gida, gobe mijinki zai angwance. Sai dai haushi nake ji an ce ba za ta tare yanzu ba. Ko ni zan bar mata nan ɓangaren ta dawo in ya so in koma gun su Ummi." Fuska ya tamke ya jawo ta jikin shi ya ce, "Me kike nufi?" Shiru tai tana mai da kanta gefe. Sake riƙo ta yayi ya kai bakinta saitin kunnenta ya ce, "Ce miki akai tana son abin da ba sabo ba?" Ya ƙarasa maganar yana jan hancinta. Jan bargo kawai ta yi tana mamakin yacce yake mata. A ranta ta ce ko banza kai ma ba sabo ba ne. Sai dai bata san maganar ta fito fili ba. Da mamaki ya ce, "A haka kuma take so na ba?" Mundo cusa kanta ta cikin fulo ga kunya da ga takaicinsa. Shi kuwa murmushi ya tana ba shi dariya yacce ta cusa kai wai ita kunya. In yana waya da UCG yake yi kamar ya zazzage ta. Ganin Mundo ne ke sa ya ji sanyi. Shi ya sa sam baya ɗaukar wayarta. Sai yana gida a gaban Mundo. Bilal ne ya sake riƙo hannun Minal wacce ta fusge cikin ƙarfi ta ce, "Wallahi ranka ne kake so ya ɓaci." Turo baki ya alamar kiss ya ce, "Sau ɗaya don Allah." Filo ta ɗauka za ta maka mai ya wuf ya rungumo ta ya ce, "Wasan soyayya za mu yi." Wani ihu ta saka wanda ya sa shi razana ya baya ya ce, "Mene ne?" Wayarta ta ɗauka kafin ya aune ta kira. Da mamaki yake kallon ta, me take yi? Muryar Alhaji Hussaini ne ya daki kunnen shi da ya ce, "Minal, kun tashi lafiya?" Ta ce, "Daddy, don Allah ka zo ka kai ni gida." Yana daga tsaye lokacin zai tafi ofis. Don har yanzu nauyi yake ji ya sanar da Momi an sai da kamfani ɗinsu. Ya ce, "Minal, baki san aure ba ne ko jikin naki ne?" Da mamaki ta ce, "Ni fa lafiya ta ƙalau. Kin ga ba na son rigima tun kafin ki ja abin da kike ɗauke da shi ya zube." Ido Bilal ya zaro nan da nan ya fara ƙoƙarin ƙwace wayar ta gudu ɗaki da gudu ta sa key ya ce, "Gudun kuma na me kike? Salon ki jawo kanki ciwo? Sannan in za ki lallaɓa aurenki ki lallaɓa tun da ke kika jawo kanki abin kunya. Banda hauka sau nawa ina sanar da ke illar hakan." Hawaye ne ya fara zubo mata ta ce, "Wai ni ɗin ciki ka ɗauka ina da shi? Ba shi gare ki ba? Kin je can kin sakar wa yaron nan kanki? Wallahi ba ni da ciki, ta ya za ka yarda bayan baka tabbatar ba? Mai yasa baka sa ni a gaba ka kai ni asibiti ka tabbatar da zarginka ba? Yanzu Daddy saboda haka ka aurar da ni ga mahaukacin nan?" Baya Alhaji Hussaini yayi yana jin gefen zuciyarsa ta riƙe. Cikin rawar murya ya ce, "Amma shi ya tabbatar min ai. Wallahi sharri yake min." Dim ya ji ya kasa numfashi. Yanzu tana nufin ba haka ba ne? Jiri ne ya shiga ɗibar shi. Yana jin kanshi na wani irin juyawa. Momi da sauri ta riƙo Alhaji Hussaini wanda zufa ke keto masa saman goshi duk da yanayin garin na sanyi. "Ka rage sa damuwa Alhaji, kada ka jawo wa kanka wani ciwo." Cewar Momi cikin damuwa da kulawa. Numfashi ya ja ya ce, "Ban san me yasa abubuwa ke cukurkuɗe min haka ba. Yanzu yaron nan ashe ƙarya yake ciki bai shiga tsakaninsu ba." Momi ido ta zaro cikin kiɗima ta ce, "Ciki? Yanzu Alhaji dama abin da kake zargi kenan shine kake cewa ta ja mana abin kunya. In haka ne ai asibiti za mu kai ta a tabbatar." Cike da damuwa yake mai da numfashi ya ce, "Abin da nake nufi kenan kuma shi ya tabbatar min da hakan. Amma ba shi da mutunci. Shi ne don iskanci ya raina mana hankali? Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe."
Yanzu ta ya za mu soma tunanin raba auren bayan mun gama faɗa wa 'yan uwa cewar daga zuwa neman aure ne aka ɗaura, shi ya sa ba mu sanar da. Maganar ta maƙale yana wani irin tari. A ruɗe Momi ta jawo wayarta ta soma kiran family doctor ɗinsu. Ya ce yanzu ya fito za su asibiti amma ga shi zai fara biyowa nan ɗin. Ta kashe wayar. Tana komawa Alhaji Hussaini ya jingina da kujera, yana jan wani irin numfashi. Tana jera masa sannu, tare da mai fifita da jaridar da yake karantawa. Cikin mintunan da suka gaza 30 babban likitan ya ƙaraso cikin ƙwarewar aikinsa ya duba Alhaji Hussaini. Yake tabbatar masa hawan jini ne ya kama sa don BP ɗin shi ya yi high, ya kai 205 bisa 103. Ya zama dole ya rage sawa kansa damuwa. Daga Alhaji Hussaini ɗin har Momi hankalinsu ya tashi. Magunguna ya rubuta masa ya ce ya riƙa kiyaye shan su, za su taimaka masa. Da haka ya masa sallama ya tafi, ya bar kowannensu da zulumi a ransa. Hanifa ta yi shirin ta tsaf na zuwa makaranta. A ɗaki ta samu Amma ta gama waya da Alhaji Ja'afar. Yana sanar da ita akwai wani taro da za a yi yau ta shirya zai zo ya ɗauke ta, su tafi. Ta nuna masa bai dace hakan ba kuma ai ba ranar girkinta ba ne, na Hajiya Suwaiba ne matarsa ta biyu, ya kafe a kan da ita zai je. Hanifa na kallon fuskarta ta san akwai damuwa. Ta ƙarasa gaban Ammi cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana Ammi?" "Lafiya lau Hanifa, an yi shirin tafiya makaranta?" Kai ta ɗaga ta ce, "I." Allah ya sa ki fara a sa'a ya nuna mana kin zama cikakkiyar lauya mai amana. Ta ce, "Amin Amina. Amma don Allah ni dai idan ba damuwa a raba mana direba da Husna. Ni sai direban ki ya riƙe kai ni kawai." Amma numfashi ta ja ta ce, "Ba na son rabuwar kai tsakaninku. Ki yi haƙuri. Kuma kina kau da kai kin ji?" Hanifa to kawai ta ce wa Amin don ba za ta iya musu da ita ba, amma sam ranta bai so ba. Haka ta tashi, har ta kai ƙofa ta juyo ta ce, "Ammi na manta na faɗa miki na yi ƙawa ranar." "Ƙawa Hanifa, ke da ban san ki da ƙawaye ba." Murmushi ta ce, "Ni ma ina ganin ta na ji ta shiga raina. Tana da kyau ga natsuwa kuma." Amma ta ce, "Ki kula dai kin ji. Ki san irin ƙawar da za ki yi mu'amala da ita." "Insha Allah ma Ammi ba ta da matsala." Murmushi ta ce, "To Allah ya sa. Ki maza ki tafi kar ki makara." Ta ce, "To sai na dawo Ammi." Ta fice bayan ta bi bayanta da kallo tana murmushi. Kana ta ja numfashi tuna maganar su da Alhaji. Hajiya Zinnira ke ta sintiri a falonta. Yau komai zai faru ba za ta bari matar can ta tafi taron nan ba. Banda ya raina musu hankali kowane taro a ce ita za ta tafi. Ta yi kwafa tana zama kan kujera. Sallamar Hajiya Suwaiba ta ji ta amsa tana kallon ƙofa. Ta shigo rai jagule. Hajiya Zinnira ta dube ta ta ce, "Ko baki faɗa ba na san akan matar can ne." Hajiya Suwaiba ta ja numfashi ta ce, "Ni na rasa wani irin baƙaƙen aljanu take aiki da su da sam baya ganin kowa sai ita. Yanzu fi sabilillahi ranar girki na amma a ce da ita zai je. Tun jiya na ji yana waya suna maganar fitar. Na gama cin burin ni zan je wai kawai yau da zai fita da na masa maganar yake ce min da ita za shi." Hajiya Zinnira a ranta ta ce, "Munafuka ke ma so kike ya je da ke kenan. Dukkan ku ba za ku ba wallahi. Ni ce nan zan je ai ni ce uwar gida." Amma a zahiri duban Hajiya Suwaiba ta yi ta ce, "Ai ba baƙaƙen aljanu ba ina jin ita ce 'yar borin kanta, don ba ƙaramin asiri take wa Alhaji ba. Amma ya zama dole yau mu hana mata fitar nan. Wacce hanya kike ganin za mu bi? Don ni kaina ba na jin zan iya barin ta ta je wallahi." Hajiya Zinnira ta ce, "Bari na kira Uwaliya." Ta ɗauki wayarta da ke gefen kujera ta kamo lambar Uwaliya. Bugu ɗaya ta ɗauka ta sanar da ita tana son ganin ta da gaggawa. Cikin mintuna ƙalilan ta zo. Hajiya Zinnira ta kalle ta fuska ba wasa cikin ba da umarni ta ce, "Maganin baccin da aka saka mata ba ta je birthday Husna ba shi nake so yau ki saka mata a abinci. Kar ta je taron da za su da Alhaji." Uwaliya ta jinjina kai ta ce, "An gama Hajiya." Kada ki kuskura a samu matsala idan ba haka ba ranar barin ki gidan nan ya zo tashi ki tafi. Uwaliya ta miƙe ta fita hankalinta ya tashi jin furucin Hajiya Zinnira. Gidan nan shi ne gatanta. Yacce take samun kuɗaɗe da suturu tana watayawa ya zama dole yau ta aiwatar da aikin Hajiya Zinnira. Ba za ta bari a samu matsala ba. Su Munɗa yau za a fara zuwa makaranta, har da liƙaf ɗinta ta sa. Nuratu ana ta hada-hadar biki, ita ce kan gaba. 'Yan uwansu na Mina duk sun zo. Gidan su Yusi cike yake da jama'a.
Ana ta hidima, abinci ga su nan kala-kala sai wanda ka zaɓa. An jera kujeru tsakar gidan saboda baƙi. Nuratu ta ƙure a daka cikin wani danƙareren las mai masifar tsada ta sha adon gwal. Haka mahaifiyar UC ita ma ta caɓa ado. Kana ganin su ka san suna cikin farin ciki na wannan rana. UC ita ma ta sha lalle da ƙunshi na amare. Tana sanye da wata gown mai adon fari da golden. Kana kallon ta za ka san tana cikin tsananin farin ciki. Nan da awa ɗaya za ta zama mallakin Arab Hassan. Rabin ranta wanda ta mutu a soyayyarsa. Nuratu ta shigo ɗakin Momi Maman UC tana haɗa souvenirs da suka buga na rabo. Momi ta shigo fuska ɗauke da fara'a. Tana duban Nuratu ta ce, "Kin cika 'yar uwa ta gari. Na zaci auren UC da Arab ba zai yiwu ba, amma ga shi a dalilin ki yau za a ɗaura aurensu. Har yau ina mamakin yadda UC ta kamu da son yaron nan. Ashe rabon ke ce za ki ba ta hanyar auren shi." Nuratu wani murmushi ta yi cikin isa da jin daɗin fasa mata kai ta ce, "Yadda nake jin UC kamar a cikina na raine ta na haife ta, ai ba zan bari tana son abu ta rasa shi ba. Balle ma yaron Hassan, mutumin da sai abin da na ce. Ai ina gano ɗansa ne na san komai ya zo mana da sauƙi, sanin ba shakka sai an yi auren." Momi ta yi dariya ta ce, "Ai Hassan kin riga kin same su a hannu, tamkar raƙumi da akala." Suka yi shewa suna taɓawa. Hanifa tun da ta je take duba Mundo amma ba ta ganta ba. Ɓangaren Arab kuwa, shiryawa ya shi da Faruk suka fito suka nufi gidan su UC. Gaban gidan nasu maƙil yake da jama'a. Mahaifinta babban mutum ne, hakan ya sa al'umma sun taru. Hassan shi ma ya hakimce gu ɗaya ya sha shadda da babbar riga, wanda zaɓin Nuratu ne ita ta bayar aka masa ɗinkin. Hatta hula da takalminsa zuwa agogo duk ita ce. Yana ganin su Arab ya fara washe baki yana jin kansa. Yau zai cika burin Nuratu. Arab da Faruk ba wanda ya je gunsa, sai ma ɗauke kai da suka yi kamar ba su gansa ba. Hakan ya ƙular da shi amma bai nuna ba don kar ya ba da kansa a wurin taron mutanen da suka hallara. Maman Yusi da Nuratu sun gayyato mutanen da suka tsaya wai a lalle ɓangaren ango suke. Kamar yadda addini ya tanadar an ɗaura auren Arab da Yusra kan sadaki mai tsoka, wanda Hassan ne ya ba da. Wani numfashi Hassan ya sauke yana jin nutsuwa na ratsa shi. A take ya ɗauki waya ya kira Nuratu. Tana ɗauka ya ce, "Hajjaji an ɗaura aure, yau burinki ya cika." Dariya ta saki ta ce, "Ka gama min komai masoyina, I love you." Shi ma ya mayar mata da ina son ki sosai Hajjajuna. Arab ya damtse idonsa gam yana jin zuciyarsa kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Duka wayar a kan kunnensa don yana kusa da Hassan ɗin tunda za a ɗaura aka buƙaci ya dawo kusa da shi. Yanzu ya fahimci dalilin shi na tursasa masa ya auri Yusra. A kan wata ce kenan, wacce yake kyautata zaton a kanta ya tsallake ya bar ummansa da su. Wani abu tamkar kibiya ya ji ya soki zuciyarsa. A take idonsa na kaɗawa suka yi jajir. Sai dai ya yi ƙoƙarin danne abin da yake ji tuna ina yake. Alama da hannu ya yi wa Faruk kan su tafi. Ko jira bai yi an yi hotuna ba. Hassan na ta kiransu alamar su tsaya Arab ko waige. Sai ma Faruk ne ya sanar da shi kan Arab ɗin ke ciwo. Hassan Allah ya sawwaƙe kawai ya ce. Shi dai muradinsa ya cika tun da an ɗaura aure. Mundo numfashinta da ta ji yana mata sama-sama ya sa ta ɗan ɗage niƙaf ɗinta kaɗan, don har lokacin malami bai shigo ba, da alama ma ba zuwa zai yi ba. Hanifa ce ta hango ta cike da jin daɗi ta taso ta zo gunta. "Tun ɗazu nake ta zuba ido ko zan gan ki ashe niƙaf kika sa." Ta faɗa tana zama gefenta. Mundo wacce kan take wani irin sara mata ta yi murmushi kaɗan ta ce, "Allah sarki ya kike? Lafiya lau amma sai na ga yanayinki kamar ba kya jin daɗi." Kai ta ɗaga mata ta ce, "Eh kaina ke ciwo." "Sannu Allah ya ba ki lafiya." Mundo ta ce, "Amin." Hanifa ta ɗan ja ta da hira, sai dai Mundo ta kasa sake mata, saboda kanta ke mata wani irin ciwo. Ɗaya daga cikin ɗaliban ne ya sanar da su malamin ya ce ba zai samu zuwa ba, kowa ya miƙe yana fita. Mundo ta zo tashi ta ji jiri na ɗibar ta. Hanifa ta yi saurin riƙe ta tana mata sannu, har suka fito lecture hall ɗin. Ƙarfe 2 ta ce wa direba ya zo ɗaukar ta, don yanzu ba lokacin zuwansu da tashinsu ɗaya da su Ikram ba, ga shi yanzu 12:30 ne. "Mu samu wuri mu zauna ko? Na san sai mun kira a zo ɗaukar mu tunda lokacin bai yi ba." Mundo kai ta ɗaga mata suka nufi ƙarƙashin wata bishiya suka zauna, kan doguwar kujerar ƙarfe da ke gun. A tare kowannensu ya fidda waya ya kira kan a zo a ɗauke sa. Har aka zo ɗaukar Mundo ba a zo ɗaukar Hanifa ba, wanda Husna ta sa ƙiri-ƙiri su biya wani gun, don sai a lokacin za ta shiga makaranta, lecture na rana gare ta.
Don kawai ta musguna wa Hanifa. Mundo ta yi wa Hanifa sallama suka tafi. Har suka kawo gida ranta a jagule, ga ciwon kanta da ke tsananta. Ko gun Ummi ba ta shiga ba, ta wuce kai tsaye ɓangaren su. Ɗakinta ta shiga tana ajiye jakarta kan gado ta hau ta kwanta. Ta ja bargo ta rufa tana jin yacce jikinta ke ɗaukar zafi. Ba za ta iya tantance a wane yanayi take ba. Ta dai san tabbas ta faɗa tarkon so. Son ma mai zafi wanda bata shirya kuma bata san a lokacin da ya mata kamu ba. Idonta ta rintse gam a maimakon barci ya ɗauke ta, kamar yacce take buƙata, sai duk wasu moment da suka yi da Arab yana dawo mata, yayin da wani irin kishinsa ke cin ta. Ta san yanzu an ɗaura aurensa, wataƙila ma yana gurinta suna shan soyayyarsu, tunda ya ce ba yanzu za ta tare ba. Wasu hawaye masu zafi ta ji suna bin gefen kuncinta, zuciyarta na amsar wani gashi mai zafi. Arab tun da ya dawo ɗaurin auren ya cire kayan jikinsa ya sakar ma kansa ruwa don rage ɓacin ran da yake ji. Wata irin tsanar Hassan ke shiga ransa, wanda bai taɓa jin ta akan wata halitta ba. Bai ƙara shaida son kai da son zuciya irin nasa ba sai yau da kunnensa suka jiye masa. Kwance yake kan gadon ɗakinsa zuciyarsa cike da saƙe-saƙe kala-kala. Hukuncin da ya ce zai ɗauka tun farko shi ne daidai, ta hakan zai yi maganinsu, dukkansu. Kai yana jin hakan ma bai isa kaɗai ba, ya kamata ya ƙara wa Hassan ɗin da wani hukuncin, don ya gane kuskuren abin da ya aikata musu. Idonsa ya buɗe a hankali yana duba lokaci, 3 saura mintuna. Ta dawo, ya faɗa don timetable ɗinta yana da kwafi ɗinsa a ajiye a wayarsa. Tashi ya yi yana son ganinta. Gajeren wando da riga shirt ce a jikinsa. A haka ya fito ya shiga ɗakin nata. Ba ta ji shigowarsa ba saboda zafin ciwon da take ji. Mamakin ganinta kwance ya yi, ya ƙarasa bakin gado ya hau kai. Kawai ya ji so.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 shi ne 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.